Sauraronmu, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanku da sake kasancewa da mu ta cikin wani sabon shirin na Karkaɗa Kunnuwanku Ku Sha Labari. Shirin da ya saba bibiyar wasu al'amura da suka shafi al'umma kai tsaye. A cikin shirin namu na wannan rana, muna nan ɗauke da rahoton nan na a ina gizo yake yin saƙar ne. Majalisar Ɗinkin Duniya ta nuna damuwa kan yadda 'yan Afirka, ciki har da 'yan Najeriya, ke ƙara ƙiba da kuma nauyi duk da yadda ake kukan yunwa da tsadar rayuwa.
Wani zaka ga haka jikinsa yake, wani kuma godiyar Allah, wani kuma basir ne.
A gefe ɗaya kuma majalisar bata manta da ramammu ba, inda ta jinjina musu a bisa yadda suke gujewa ƙiba.
Eh to ni gani duk yanzu kayana sun mun kaɗan.
To. Wani gurgu da ba shi da ƙafafu guda biyu yake kuma yawo a kan keken guragu ya ciri tuta bayan da ya tinkari wata tsaleliyar budurwa da masu ƙafar ma albarka, kuma ya ce yana son ta, har kuma a yanzu haka suka angwance.
Shi yanzu idan ka duba buƙata ta musamman din ta sama, ai ba kamar wanda kawai bai da kafa ba ko baya tafiya ba ma. Idan ka duba fa alhamdulillah, siffar sama da wane ne shi mai buƙatar ta musamman ne, amma ita kuma ka duba ke da matsayinta da komai a matsayinta na mace, to amma sai ta amince da shi din.
Al'ummar wani gari a Dawakin Kudu sun roƙi mahukunta da gwamnatin jihar Kano da su wa Allah su ceto su ta hanyar yi musu asibiti.
Tun da muka taso sai ba asibiti a garin nan. Mu dai ya fi shekara 300 garin nan, akalla shekara 300 ko ma ya fi.
Kaɗan kenan daga cikin abin da shirin na wannan rana ya ƙunsa, sai a gyara zama domin jin cikakkun rahotannin da muke tafa da su, da majin ƙasar da aka fara gano raƙumin farko a duniya cikin shekaru miliyan 45 da suka wuce, ta cikin rahoton Kowane Tsuntsu. Sunana Tukur S Tukur, wanda zan jagoranci shirin a daidai wannan lokaci, ku dakace mu.
Katifar Unifoam ita ce katifa 'yar ƙwarai.
Hajiya, an sha hidimar biki fa, ya ko ɗakin ƴar baba?
Ai sai jiya na je kai ɗakin amarya fa yayi kyau. Dangin ango da ƙawayen amaryan nan sai santin yadda aka gwangwaje ta da katifar Unifoam.
Ai katifar Unifoam ita ce farar dabara ga mai saye, ga inganci, a daɗe ana mora, sauƙi ga kuma ƙara lafiya.
Har da lafiya, mai gida?
Kwarai kuwa, domin baya ga ta'amare da uwar gida mai burin sabuntawa, akwai katifar Unifoam ta gidan asibiti, akwai ta masu ciwon baya, a gefe guda akwai ta 'yan makaranta, akwai kujerar katifa don shaƙatawa da kuma soso don kafintoci masu son bin sahun kera inganci.
To ni ma, mai gida, fa gaskiya.
Na fahimce ki, za a sabunta ɗakin ki da katifar Unifoam.
Ina godiya, mai gida.
Za ku iya samun katifar Unifoam a ko'ina a faɗin ƙasar nan.
Ango da amarya, ku zo ku sai mai daɗin bacci. Uniform.
To kam kai tsaye bara mu buɗe labulan shirin namu daga ƙaramar hukumar Dawakin Kudu a garin Fari, inda al'ummar ta Fari suka ce tsawon shekara da shekaru kenan suna fama da ƙarancin kayan more rayuwa, amma an kasa samun wanda zai share musu hawayensu, musamman a ɓangaren kula da ƙoshin lafiya da ilimi da kuma lantarki. Shamsu Kwandila Mascom na tafa da ƙarin bayani.
Al'ummar garin Fari da ke ƙaramar hukumar Dawakin Kudu sun koka ne da irin azancin maganan nan na in hagu taƙi a koma dama. La'akari da yadda suka ce su fa har yanzu ba su fara kurɓar roman dimokuraɗiyya a yankin nasu ba. Duba da cewa duk da tsawon shekarun da garin nasu ya yi na aƙalla shekara 300 da wani abu da kafuwa, amma ba su da asibiti da makarantar sakandare. Hasali ma sai dai su tafi garuruwa domin samun waɗannan abubuwa, kamar yadda al'ummar garin Farin suka shaidawa filin ku na Karkaɗa Kunnuwa Ku Sha Labari a wata ziyara da filin ya kai ƙafa da ƙafa.
Sunana Abdullahi Abdulkarim. Dai korafinmu ba zai wuce akan asibiti ko ɗan shaka tafin nan ba mu da shi. Ba mu da asibiti, domin muna da mara lafiya sai na mu tafi babban asibiti na cikin Dawakin Kudu ko mu tafi mazaɓa Gurjiya, kuma mu ne za mu ce a gefen hanya, amma ba mu da ɗan wani asibiti na shaka tafi da muke da shi a garin. Shi ne muke roƙon hukuma ta taimaka a ɗan sama mana da asibitin da za mu ɗan shaka tafin, tunda muna da fili, ko da zuwa aka yi dai muna da filin da za a gina, sai dai kawai a gina.
Ba mu da buƙatar fili, muna da buƙatar filinmu, muna da filinmu, sai dai Allah ya kawo a gina mana. Kuma ko yanzu duk wannan Allah ya nufa, ko gwamnati ko kowaye ba, in Allah ya kashi ga fili nan zo ya taimaka mana ya gina mana asibiti shaka tafi. Tun da muka taso sai ba asibiti a garin nan. Mu dai ya fi shekara 300 garin nan, akalla shekara 300 ko ma ya fi.
Bayan sun numfasa ne daga koken nasu, suka yi kira da babban murya ga gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf da sauran mahukunta da su taimaka su kawo musu ɗauki.
Yanzu dai muna fata, muna roƙon mahukunta da su taimaka su agaza mana, su zo su gina mana wannan abu, asibitin shaka tafi, ko da ƙarami ne, ba mun ce lallai ai mana babba, ko da ƙarami ne shaka tafi da za a rinka zuwa ana test, ana shan magani, ana awon, mata suna zuwa awon ciki su huta tafiya unguwa uku, Dawaki, Gurjiya, duk kaga matanmu sun huta, duba da yanayin zamani, ga transport ya yi tsada, rayuwa ta yi tsada, samun ya matse. Shi yasa muke kira da mahukunta a taimaka a zo a yi mana, a taimaka.
Alhaji Sani Ahmad Mai Rago shine shugaban ƙaramar hukumar Dawakin Kudu. Mun so jin ta bakinsa ko ta yaya aka yi garin Fari ya koma baya, duba da garin yana kusa da cikin birni akan titin Zaria Road, to amma bai samu ɗaga wayar mu ba, amma da zarar mun same shi a ji daga bisani. To daman Hausawa na cewa kowa aka ji yayi kuwa, ba shakka gudunmawa yake.
Idan shirin ya cilla can hukumar lafiya ta Majalisar Ɗinkin Duniya kuma, majalisar ce ta nuna damuwa matuƙa kan yadda ake samun yawaitar masu ƙiba a Afirka, a ciki har da 'yan Najeriya, yayin da ake bikin ranar masu ƙiba ta duniya. Majalisar dai ta ce bata ga dalilin da zai sa mutane su riƙa sha'awar yin ƙiba ba, ba tare da motsa jiki ba, duk da cewa an san akwai ƙiba ta gado. Wani a can gefe zai iya tambaya ya ce, ta yaya ɗan Afirka zai yi ƙiba a irin wannan lokaci na ƙuncin rayuwa da kuma yunwa, musamman ma 'yan Najeriya? To dai ga amsa daga masana ƙoshin lafiya da sanin abin da gangar jiki take buƙata daga hukumar lafiya ta duniya, inda suke cewa yawancin 'yan Afirka suna sha'awar ƙiba har suke sha mata magani don su zama 'yan lukutaye, wato kada a raina su a cikin mutane, inda wasu ke ganin suna shan maganin ne don gujewa yawan tambayar me yasa karame, alhalin kuma Allah ne kaɗai ya san abin da yake cikin cikin kiyashi. A duk duniya dai a yanzu akwai mutane 'yan lukutaye sama da miliyan 1,000 waɗanda suka ɗauki kaso 10 cikin 100 na mutanen duniya baki ɗayansu, yayin da a Najeriya kuma ake da 'yan lukutaye miliyan 12 da ba sa ƙaunar su motsa jiki don rage ƙiba. To ko yaya 'yan lukutayen suka ji da wannan kakkausar suka da gugar zana da hukumar lafiya ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi musu a wannan rana, ciki har da wani ɗan lukuti abokin aiki da ke can kudu da gefen gari?
Wani za ka ga haka jikinsa yake, wani kuma godiyar Allah, wani kuma basir ne. A gane? Amma mu yanzu muna daga cikin masu godiyar Allah. Allah ya ƙara annabi daraja. Amma kuma abin da zan faɗa, yau ce ranar mu, dole ma yau filin raskos zan tafi in je in yi gudu don ƙara zan sauka.
Haka za ka iya gudu?
Haka zan iya gudu saboda kan wannan ranar ta ƙara zuwa ƙara jona mun abun magana.
Wato kai dai ba ta basir ba ce ba.
A ni wallahi ta godiyar Allah ce, wallahi tallahi. Alhamdulillah, wallahi tallahi. Allah Ubangiji ya ƙara Rahama Rediyo lafiya, dan lafiya zan ce su ma ba masu ƙiba a can ne.
Haka zalika, koyaya marasa ƙiba kamar sandar rake suka ji da jinjina da Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi musu su ma a wannan rana da ake bikin takwarorinsu masu ƙiba, ciki har da abokin aiki Dogo na ƙofar fita daga gari?
To ai mai gida, kai ka sani duk wanda ka gani da ƙiba a yanzu, musamman ma ɗan Najeriya. Rabon ɗan Najeriya da ƙiba ta jin daɗi tun shekarun baya, kamar irin shekara 10 kusan 13 nan ko zuwa 14 ma da ta wuce. Amma yanzu duk wani ɗan Najeriya da ka gani da ƙiba, to dama ka ƙaddara idan likita ya je ya auna zai ce maka yana da basir. Dan babu wani mai ƙiba a 'yan Najeriya yanzu wacce ƙiba ce ta nama ko ta jin daɗi ta taru. Gaskiya sai dai ta basir.
To shi yasa kake a rama kenan.
Eh to ni gani duk yanzu kayana sun mun kaɗan. Duk kayan da nake sawa shekara 4 da ta wuce ba, duk yanzu ba za su saku ba. Sun mun kaɗan, na sako su ma dariya ake mun a layi, ba na iya saka su. Wallahi tallahi ranka ya daɗe, ba na iya saka su.
Pharmacist Awwal Adamu Abubakar Baita masani ne akan harhaɗa magunguna da kuma abubuwan da gangar jiki take buƙata, ya ba masu ƙibar Najeriya shawara, ciki har da na Kano da kuma babban birnin tarayya Abuja.
Abin da dai aka fi sani shine ɓangaren cima, cin abinci, Wanda suke cin abubuwan da yake containing ɗin fat, sannan kuma rashin exercise, bacci, rashin samun wadataccen bacci da kuma stress duk yana jawowa, da shan magunguna irin wanda za ka ga cewa antipsychotic wanda ya shafi ƙwaƙwalwa saboda suna sa bacci.
To dai Hausawa sun ce ba a tambayar hanci ɗanɗanon gishiri, wannan wani saƙo ne ga masu ƙaunar ƙiba.
Ya na ga daga fita baka daɗe ba ka dawo.
Takanas na dawo don in yi miki albishir. Kin san dai in batun sutura ake a fagen inganci da zayyana ta zamani, tunika ta fara shagon Wasai Investment suka kera sa'a ko?
Wannan ai haka yake. Ai Wasai Investment su ne suka kware wajen kawo shaddoji manya da ƙanana. Da kuma ɓangaren leshina dangin Swiss lace, Royal lace, brocade da kuma Lagos lace. Ga kuma inda muka fi yau inda suka tanadar mana atamfofi irin su Embellish, Super Gold, Super Holland da kuma Ibo Rapa da dai sauransu.
Yawwa 'yar gari, to baya ga babban ofishinsu da ke shago mai lamba 1 daura da First Bank 'yan nono kasuwar kantin Kwari da kuma reshensu mai lamba 25 da 26 'yan tebura mall filin parking daidai a kasuwar ta kantin Kwari daura da gidan rijiya.
Sai kuma wanda na fi zuwa na kan titin Unity Road gidan Habibu Gwantu da gidan Sani Hussaini kusa da Zenith Bank.
To albishirin shine Wasai Investment sun buɗe sabon reshe a gidan Fauziya shago mai lamba 1 saman bene a filin parking.
Kai wannan batu ya min daɗi, ka san a Wasai ne ake more riba uku ga inganci, zanen fita kunya da kuma rahusa.
Haka yake, za a iya rangaɗa musu kira akan 08031385122 ko 08136864364.
Wasai Investment Nigeria Limited mun ƙware wajen shigowa da fitar da kaya masu inganci.
Yanzu kuma ga Aminu Ahmad Lash zai karanto wasu daga cikin saƙonnin muryoyi da kuke aikowa ta cikin shirin naku na Karkaɗa Kunnuwan Ku Sha Labari.
To saƙon namu na murya na wannan lokaci na fatan alkhairi ko kuma na ƙarin bayani akan rahotannin da suka gabata. A cikin shirin na Karkaɗa Kunnuwa ya fara ne da saƙon.
Rahama, muna farin ciki da samun ku. Ina tausayawa saurayin da ya ji kiɗan gangi ya buga wa kansa wuƙa, da fatan Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama. Sako daga Alai Salan Kuka Dausayin Gabas na maso kana sha alwashi. Salamu alaikum Rahama Rediyo, sai an jima.
Rahama Rediyo, wani ma mai magana Mustapha Isa Ɗorayi. Tana matuƙar jin daɗin shirye-shiryen ku. Allah ya ƙara basira. Salamu alaikum.
Ina yi muku fatan alkhairi, suna na Rabi'u Muktar daga Bunko da Sabon Fegi.
Allah ya ji kan matashi wanda ya buga kansa wuka saboda ya ji daɗin kiɗan gangi. Sako da Kalai Salan Kuka Dausayin Gabas na maso kana sha alwashi.
Lambar turo saƙon murya ita ce 07011831573. Muna godiya.
To kai tsaye kuma bara mu je ga rahoton nan na Kowane Tsuntsu. Rahoton na Kowane Tsuntsu na wannan makon zai yi nazari ne akan tarihi da kuma irin baiwar da Allah ya yi wa raƙumi, raƙumin da ake wa kirari da sarkin gararan ba, sha ruwa ka koma daji. Raƙumin farko a duniya dai an gano shi ne a cikin wani daji da ke arewacin ƙasar Amurka cikin shekaru miliyan 45 da suka wuce. Bayan kuma shekara miliyan 2 da gano raƙumin farko a arewacin ƙasar ta Amurka, sai aka gano cewa wasu daga cikin raƙuma sun yi ƙaura daga nahiyar ta Turai zuwa nahiyar Asiya da kuma nahiyar Afirka, ciki har da Najeriya. Ko da yake wasu masana tarihi sun ce a'a, raƙumin farko fa an same shi ne a wata hamada mai suna Gobi Desert a ƙasar China. Amma dai koma dai menene, Allah ne kaɗai ya san uwar ƙuda. Daga baya ne dai ɗan Adam ya iya kusantar raƙumi har ma kuma ya fara kiwonsa a shekaru 6,000 da suka wuce. An fi samun raƙuma dai a wannan duniya a nahiyoyin Afirka da Gabas ta Tsakiya da tsakiyar yankin Asiya da kuma ƙasar Australia. Kwamarar Mukutar Abdullahi Gadon Ƙaya masani ne akan al'adun Malam Bahaushe da kuma dabbobin da yake rayuwa na kusa da shi, ya ƙara fito da irin baiwar da Allah ya yi wa raƙumi.
Idan ka cire ƙananan dabbobi dangin su ƙadangare, raƙumi ne babbar halitta wanda Allah ya yi masa jiki wanda zai iya rayuwa a cikin hamada. Shi dai raƙumi Allah ya masa dogayen ƙafafuwa da za su nisanta jikinsa daga zafin rana. Sannan kuma kofaton raƙumi yana ɗauke da wani maganaɗisu wanda yake riƙe shi, ba zai bar raƙumi komai kayan da aka ɗora masa ya nutse a cikin rairayi ba. Wato Allah ya yi wa raƙumi halitta daidai yanda zai iya dacewa da mutanen da suke rayuwa a hamada. Akwai iska ta rairayin hamada da take tasowa ta rufe ko menene a cikinta. To raƙumi sai Allah ya yi masa wata fata a can saman idonsa kamar gilashi. Idan iska ta taso a cikin rairayin hamada, to sai wannan fata ta sauko ta rufe idon yadda ba wata ƙura da za ta iya faɗa masa cikin ido, kuma yana gani yana tafiyarsa a haka. Sannan a idon nasa akwai wasu dogwayen gashi da suke hana tsakuyoyi shiga cikin idon. Galibi ruwa na da wahalar samu a hamada. To amma raƙumi sai Allah ya yi masa wata salka a cikin cikinsa ƙatuwa wadda zai iya shan ruwa, kuma ruwan yana shansa kusan kashi 2 cikin 3 na cikinsa. Idan ya sha wannan ruwa zai iya kwana da kwanaki yana tafiya a cikin hamada ba tare da ya ƙara neman ruwa ya sha ba. Kuma Allah ya yi masa wata baiwa wadda busassun itatuwa da abu su shi ake samu a hamada, amma Allah ya masa jiki wanda zai iya narkar da irin waɗannan itatuwa. Ga fata ga a bakinsa da haƙora, amma kuma sai ya tauna ƙaya ya ci abarsa kuma ta narke a cikinsa. Tozon raƙumi yana da mai wanda ya kitse wanda ya kai kusan kilo 40. Don haka duk daɗewar da zai yi a hamada bai samu abinci ba, to wannan kitsen zai riga narkewa, shi yake ba shi kuzarin abin da zai ci na abinci. Haka kuma a jikinsa Allah ya yi wa raƙumi wata fata da take iya ba shi kariya daga zafin rana. Don haka idan ya kwanta duk tsananin zafin rairayi, raƙumi ba zai ji wannan zafin ba.
To da wannan kuma bara shirin na mai leƙa zuwa ƙasar Kenya, inda kamar yadda Bahaushe ke cewa wanda ya isa ne yake sayar da ruwa a bakin kogi, sai gashi wani mai buƙata ta musamman da ba shi da ƙafafu guda biyu, sannan kuma yake tuka keken guragu, gashi gajere masha Allah, bugu da ƙari kuma haƙoransa na gaba duka sun zube, amma a haka ya yi kukan kura, ya ciji yatsa, ya tura kekensa na guragun, ya nufi wajen wata tsaleliyar budurwa a cikin majami'a, har kuma ya nuna cewa yana son ta dan Allah, ba kuma so na wasa ba, so na aure. Budurwar da mai kafa ma albarka, balantana gurgu. Abin da ake tambaya a shafukan sada zumunta na zamani a ƙasar Kenya shine, bayan yaɗa hoton ma'auratan guda biyu, shin ta yaya suka haɗu da juna har kuma suka ƙulla soyayya?
Or ask, how do you guys even make love?
Angon gurgu mai suna David Mugo.
Kwa majina naitwa David Mugo.
My name is David Mugo.
Ɗan shekara 37 da haihuwa a duniya.
And I'm 37 years old.
Wanda aka ɗaura aurensu a shekarar 2017 da ta gabata.
Mwaka wa 2017.
It was in 2017.
Ya ce an haife shi ne da wannan larura ta ƙashi.
I was born with it. My bones don't develop as quickly as they should.
Kuma a tsawon rayuwarsa sai da ya karye har sau 100 ana ɗora shi saboda wannan larura ta ƙashi.
In my life, I've experienced over 100 fractures so far.
David Mugo ya ce wata rana ne a wajen bauta suka haɗu da wannan matashiyar budurwa tsaleliya kafin auren nasu, sai ya ga tana ta shan ƙanshi a gefe.
Ambapo hii safari ilikuwa na mambo mengi.
I really fall for her at first sight.
Shi kuma gashi babu kafa guda biyu, gashi a keken guragu, sai ya numfasa ya ce ya gama ta aure. Bayan ya numfasa ɗin sai ya tinkare ta kai tsaye.
But let me tell you, it wasn't easy to approach her.
Mr. David ya faɗa wa zuciyarsa cewa babu sauƙi a kula wannan budurwa fa, amma sai ya yi ta maza ya tinkare ta.
But I thought to myself, let me try my luck.
Da gurgu David ya fara tafiya da keken nasa na guragu, sai ya fara yi wa zuciyarsa faɗa cewar matakin rashin yarda da shi fa daga wannan budurwa mai kyau ya ɗauki aƙalla kaso 99 cikin 100.
Honestly, the chance of being rejected felt like 99%.
Sai wata zuciyar ta David kuma ta ingiza shi cewa ya yi mata magana mana koda za ta mare shi ko kuma ta ƙi kula shi.
I said to myself, let me try one last time.
Shi ne fa ya tinkare ta kai tsaye. Daga ɓangaren amarya kuwa mai suna Patricia Ingeli.
Kwa majina naitwa Patricia Njeri.
I'm Patricia Njeri.
Mai shekara 32 da haihuwa a duniya.
I'm 32.
Ta ce tana tare da mai gidan nata abin ƙaunarta Mr. David Mugo har abada.
And David Mugo is my lovely husband.
Ta ce kafin ta haɗu da Mr. David ko sau ɗaya a rayuwarta ma ba ta taɓa ganin mai buƙata ta musamman irinsa ba, balantana kuma har ya ce yana santa.
David Mugo ambaye
Before meeting David Mugo, I had never been with anyone with a disability.
Ta ce ta yi mamakin yadda Mr. David ɗin a lokacin da suke wajen bauta ya tinkare ta har kuma ya kalle ta ya ce yana son ta ba tare da tsoro ba.
Ndio David aliona ni tunaweza kaa pamoja na yeye akaniuliza.
He came closer without hesitating and told me he loved me.
A nan ne Mrs. Patricia ta kalle shi kuma ta amsa masa, tunda dama ita ta ce ta bar wa Allah zaɓin miji na gari, kuma wataƙila shine gurgun.
I was asking God to send me a good husband.
To ko a nan Najeriya guragu za su iya bugan ƙirji su kwatanta abin da Mr. David ɗin ɗan ƙasar Kenya ya yi, ko kuwa dai kama da wane ba ta wane? Abdulrahman Ubadaushe shine shugaban masu larurar laka a jihar Kano.
To gaskiya mu akwai wannan tsangwamar a cikin al'ummanmu. A lokuta da dama ita wacce ta fahimce ka, musamman yanzu ga zuwan wannan kafafen sadarwar na zamani, wata bata ganka ba za ku yi ta magana da ita. To wannan maganar da kuke yi, wannan alakar da kuke, wannan soyayyar da kuke, sai ta zo ta faɗo kan sanka duk da bata ganka ba a lokacin, sai kake gabatar mata cewa ai kai fa mai larura ta musamman ce, kai mai buƙata ta musamman ne, kana da larurar kaza da kaza da kaza. Duk a haka sai ta ce ta ji ta amince, saboda wannan first approach ɗin da aka samu. Shi yanzu idan ka duba buƙata ta musamman ɗin ta sama, ai ba kamar wanda kawai bai da kafa ba ko baya tafiya ba ma. Idan ka duba fa alhamdulillah, siffar sama da wane ne, shi mai buƙatar ta musamman ne, amma ita kuma ka duba, ka dube ta, ka ga yadda take da matsayinta da komai a matsayinta na mace, to amma sai ta amince da shi din. Su can suna da wani yanci na association.
A rayuwarka za ka iya tunkara kama mai lafiya mai kafa ko?
A gaskiya ni wallahi in ma kafa huɗu ce da ke, ni ba ni da wannan abun na ba zan tunkare ki ba. Ba na tafiya, eh gani ba na tafiya, amma ana ina ka same ni? A cikin mota ka same ni ina tukawa, zan kai kaina ko ina a duniyan nan, ba wai a Najeriya ba.
Amma abun ya burge kamar
A sosai kuwa, da muna samun irin su ma sosai. To ni inda dama da hanyar da za mu je ma, ai ni Kenyan ma zan je ni in sami irin wannan, na huta da rigimar dangi da yan uwa na cewa mijinki gurgu ne.
An sha faɗin cewar masu buƙata ta musamman, musamman guragu, suna da wata halayya ta nuna rashin tsoro ga duk abin da suke so. Dr. Nasir Yakubu malami ne a sashen koyar da ilimin masu buƙata ta musamman daga Jami'ar Bayero. Mun tambaye shi ko me yasa guragu suke da ƙarfin hali?
Abin da yasa suke da ƙarfin hali saboda suna da akwai abin da mu muke da shi, wato muna iya kallon abu wanda suke da ƙwaƙwalwa da fasaha sosai, suna da ƙwarin gwiwa a cikin rayuwarsu.
Taɓa samun guragu sun kula masu kafa kuma sun aure su?
Eh, akwai da dama waɗanda na sani waɗanda suka tunkari waɗanda suke da larura kuma sun aure su, amma fa akwai matsala. Larurar ita ce mafi aksari iyaye da 'yan uwa su ne suke dakushe wannan tafiyar. Mafi aksari zaka ga wa'yansu sun aure su ma da manufa suke aure.
To wannan kenan. A nan kuma wata hajiya da ta saba taimakon marasa gata da kuma marayu ta gwangwaje wata budurwa marainiya da aka yi ta kai goro ana kai mari game da aurenta saboda rashin kayan ɗaki da kuma wasu kayayyaki da take buƙata. To abin sha'awa dai, duk abin da wata budurwa 'yar gata take buƙata na kayan ɗaki, wannan hajiya ta haɗawa wannan budurwa, saura kuma da me shikenan sai ranar aure. Ga dai mahaifiyar budurwar tana bayyana godiyarta.
Mun gode wa Allah, an gode, Allah saka da alheri, Allah ya ƙara buɗi, Allah ya ji ƙan iyaye da kakanni. Mun gode, mun gode, mun gode, Allah saka da alheri, Allah ya ƙara buɗi, Allah ya mata sakamako da gidan aljanna. Mun gode, mun gode, mun gode, Allah ya ji ƙan iyaye. Wallahi ba abun da muke da shi sai dai ɗan abun da bai fiye ɗan labule, ɗan zanin gado ba. Shi ma irin wannan da ake saida yan gwanjo aka ɗan sissiya abin da aka siya. To mun gode.
Mun gode, Allah saka da alkhairi. Allah ƙara buɗe, Allah ƙara arziki. Mun gode, Allah raya zuri'a, Allah ya shirya mana gaba ɗaya. Mun gode sosai. Eh, kiran mu a gare su, idan mun zo da kukan mu su taimaka mana, domin akwai ire-iren mu da yawa wa'anda an sa ranar auren, kamar mu yanzu kaga an sa ranar nan ta kai sau uku kenan ana ɗaga saboda rashin abin da za a yi auren babu.
Haka shi ma wani magidanci da saura kiris ya koma addinin Kirista, to a yanzu dai idan ya ji mu ya zo ana neman sa. Da fatan Allah ya saka da gidan aljanna.
Ya ɗauke tallafar marasa lafiya da mabukata, kuke share musu hawayensu, kuma Allah ya dube ku ya share naku hawayen. Amin summa amin. A madadin waɗanda suka ɗaukar mana sautin akan na'ura, Adamu Abdullahi da Bashir Ali Ali, sai abokan aiki Abubakar Ayari ya kasai da Salisu Usaini Usman da Shamsu Kwandila Mascom da kuma Kabiru Abubakar Sheshe da Abubakar Sabi'u Karkasara. Rabiu Saraki Kura shine jagoran shirin. Ni Tukur S Tukur da na shirya na gabatar nake cewa bisalam.